Gatanan gatananku. Labarin waɗansu maɗinka guda uku. A wata ƙasa an yi wasu maɗinka guda uku da ba a taɓa yin irinsu ba, kuma ba a taɓa ganin inda suke siyan kayan da suke ɗinkawa ba. Har mutane suna zaton sautu ake yi musu a wata ƙasa daban, ana kawo musu domin su ɗinka. Waɗansu mutanen kuma suna ganin cewa wataƙila ma aljanu ne ke gare su, masu ba su likkafanin. Ashe dai duk ba haka ba ne. Su yadda suke yi kullum da tsakar dare. Kullum da tsakar dare sai su haɗu su ɗauki hanya su nufi maƙabartar garinsu, wato inda ake binne mutane mamata kenan. Su yi ta tona sababbin ƙabarurruka suna zare likkafanin daga jikin matattu, sai su zo gida su riƙa ɗinkawa. Suna ɗinka 'yan taguyoyi da wanduna suna sayarwa. Al'adar ƙasar nan kuwa idan mai arziki ya mutu sai su sa masa kayansa, duk su haƙa babban rami su sa shi a ciki, su ɗauko dutse mai girma su rufe bakin ramin. Ana nan ana nan ko sai wazirin garin ya mutu. Aka tafi maƙabarta aka haƙa masa ƙaton rami, aka shimfiɗa wurin da kilisai da barguna da kuma katifai, wato shi cikin wannan babban ramin kenan. Da aka gama aka ɗauko waziri, aka saka masa kufta da jabba da wando mai zinare, aka yafa masa alkyabba. Da ka gan shi sai ka yi zaton in an ce masa ranka ya daɗe zai ce na'am. Aka kawo wani zobe na zinare mai tsadan gaske aka saka masa a cikin wannan kabarin a hannunsa. Aka kai shi kabarin nan aka ajiye, aka nemo wani jibgegen dutse aka rufe bakin dutse, bakin ramin. Ƙafa na ɗaukewa sai maɗinkan nan su uku suka taho wurin kabarin don su sace abin da ke ciki. Amma su duk abin da suka fi buƙata cikin kayan nan shine wannan zoben, saboda zoben na zinariya ne. Don ko shi kaɗai ma ya iya siyan duk abin da ke cikin kabarin. Da zuwansu suka yi cako-cako a bakin ramin suna shawarar wanda zai shiga ya miƙo kayan. Kowa aka ce ya shiga sai ya ƙi, ya ce ɗan uwansa ya shiga. Babbansu ya ce, ƙaramin ya kamata ya shiga. Ƙaramin ya ce, a'a, ai wannan aikin sai ku manya. Suka yi ta jayayya a haka. Har dai ƙaramin ya yi ta maza ya ce, shi zai shiga, a buɗe masa ramin. Ai mai rabon ganin baɗi zai gani. Da suka buɗe zai shiga ramin, sai mabi masa ya ce, in ka ɗauko zoben nan fa ka lura, kada ya saɓule maka. Ya ce, ha ha. Ƙaramin yana jin haka, ya juyo ya ce, ina ruwanka? Ko ya sumɓule mini, ko kada ya sumɓule mini, wannan ba damuwanka ba ne. Kai dai ba tsoro ya hana ka shiga ba? Ya shiga ya yi ta miƙo musu kaya ɗaya bayan ɗaya, suna karɓa suna ajiyewa a gefe. Ai kuwa yaron nan mai wayan tsiya yana cikin miƙo musu kaya sai ya cire zoben ya zare ya ɓoye a cikin wandon shi, cikin zariyar wandon shi. Ya ci gaba da miƙo musu kaya. Can ya fara miƙo shimfiɗu sai babban ya ce, na ce ko dai ka ɗauki zoben nan ka ɓoye shi ko? Kada ka manta da shi. Sai yaron ya maida masa da cewar, ku dai ku karɓi waɗannan dai. Ai ina zuwa na san abin da nake. Haka ya yi ta yi har ya ƙara miƙo musu dukkan sauran kayayyakin nan. Sai ya ce, wai ya duba ko'ina jikin waziri bai ga zoben nan ba. Ko ƙasa ko sama shi fa Allahn fir ya duba bai gani ba. Mai biyo babban nan ya ce, kai dai ka duba yatsunsa na hagu kan idona aka saka, yana nan in dai ba makirci ka shirya yi mana ba. Ya ce Allahn baram shi fa bai ga wannan zoben ba, ya duba ko'ina bai gan shi ba. Suka yi juyin duniyan nan da shi akan ya fitar da zoben nan, ya ce shi Allahn fir bai ga zoben nan ba. Alhalin kuwa ga shi nan a maƙale a wandonsa. Baya son miƙo shi. Da babban ya ji haka sai ya ce, Ashe haka za ka yi mana? To shi kenan, je ka da shi. In zobe na yi maka wani abu amfani a lahira, da kai da sake shaƙar iskar duniya har abada. Da faɗin haka sai suka mai da dutsen nan, suka toshe bakin ramin, suka yi tafiyarsu. Ma'ana suka bar shi a cikin ramin saboda ya ci musu amana. Ɓarawon nan ya tashi cikin firgici, ya yi gabas, ya yi yamma, ya dawo ya zauna, ya kasa zaman, ya miƙe tsaye, hankalin shi duk ya tashi, ya rasa inda zai sa kansa, komai ya masa ba daɗi. Ya je ya kwanta kusa da waziri, ya yi ta kuka, ya yi ta kuka. Da ya ga dai kukan ba shi da wani amfani a irin wannan wuri, sai ya tashi ya nufi bakin ramin nan, ya yi yunƙurin ya iza ko da ya tura dutsen kaɗan, ko Allah zai sa ya tura dutsen ya iya fitowa. Ya ɗan tura sai ya ji ba zai iya ba, ya ji dutse ya tsaya gamgam da shi. Ya ji dutsen nan ko motsi bai yi. Sai ya ce, ai ƙaddara dai idan ta zo wa bawa babu makawa. Abin da Allah ya tsara sai ya tsaru. Ko da na shigo nan, ko da ban shigo ba, mutuwa zan yi dole. Domin dama duniya ba gidan tabbata ba ce. Inda ace gidan tabbata ce, da mun tarar da kakanninmu a ciki. Kai da na ma dai huta da azabar duniya da masifarta in har na mutun kenan. Sai ya haye gadon waziri suka kwanta, yana jira bayan ko kwana 3 yunwa za ta kashe shi. Kawai saboda ya mutu ya huta. Can dare ya raba, sai ya ji maganar mutane sun yi wa ƙabarin nan tsinke suna maganganu ƙasa-ƙasa. Sai ya kasa kunnensa yana saurara ya ji me za a ce. Ya yi kamar magana, kamar ya yi musu magana su buɗe, ya ga dai ko ya yi ma tsoro ba zai bari su tsaya ba, balle ma su ji ko shi wane ne su buɗe. Ya tuna ma ko dai sun buɗe shi, ba lalle ba ne su bar shi. Ga sarki, daga wajen sarki za su kai shi. Ba shakka ko in sarki ya ji abin da yake ciki, kashe shi zai sa a yi. Kenan ya tashi ba rai ba girma, ya bar wa jikokinsa abin faɗi har iyakar ransu. Za a yi ta surutai a kai. Da ya tuna da haka sai ya dangana ya ƙyale, ya yi zubawa sarautar Allah ido. Jim kaɗai sai ya ji mutanen nan sun zo bakin ƙabarin sun tsaya. Ya saurara ya ji ko abokansa ne suka ji tausayi suka zo su fita shi. Ya ji ba muryar abokanansu ba ne. Ashe waɗansu ɓarayi ne, kuma su uku suka yi wa wannan ƙabarin tsinke don su buɗe su sace kayan da ke ciki, saboda su ma sun zo su ɗauki zoben nan da suka ji ana labarinsa da rana. Ba su san har an riga su ba. Suka tsaya cirko-cirko bakin ramin suna shawarar wanda zai shiga ya miƙo kayan. Kowanne aka ce ya shiga sai ya ƙi. Wani ya ce da kansa. Wani yakan ce da kanshi ne yake mar ciwo, shi ya hana shi shiga. Guda kuma ya ce shi dundumi ne, baya iya gani, shi yasa ba zai iya shiga ba. Don shi yanzu ma baya iya ganin komai. Suka yi ta jayayya tsakaninsu kamar dai waɗanda waɗancan ɓarayin farko suka yi. Daga can sai ɗaya daga cikinsu ya ji wani mai karambani kamar sa ya ce shi zai faɗa. Wai mamacin yana kama mutane ne har da za su ringa raki suna ƙin shiga? Kai, ni zan shiga, ko me zai faru ma ya faru. Ko da wannan mutumin ya ji haka sai murna ta kashe shi. Ya tashi ya zo bakin ramin ya laɓe saboda yana tunanin ya samu hanyar da zai iya fita. Nan take suka buɗe ramin kaɗan saboda wancan zai shiga. Har ya janye wandonsa ya miƙa ƙafa yana shirin ko ta kwana. Sai ya sulalo ciki. Ko da na laɓan nan na ciki ya ga ƙafarsa sai ya kama ya riƙe ya ja, ya ja. Ya ji ya riƙe ƙam, ya riƙe ƙam. Ai ko wannan wanda zai shiga ramin sai ya yi salati cikin ihu ya ce, "Wayyo Allah na, wayyo Allah na, ya riƙe min ƙafa. Wanzam, waziri ya riƙe min ƙafa. Ku taimake ni."
Zai janye ni, ku taimake ni, zai janye ni. Ko da sauran suka ji wannan ihun da yake yi da abin da yake faɗa, haba, nan take suka zura da gudu. Suka zura da gudu, babu ko mutum ɗaya a wannan gurin. Suka yi ta gudu, kowa yana ta kansa. Da wancan na cikin ramin nan ya je sun watse, babu kowa a gurin sai shi, sai wanda ya riƙe wa ƙafa, sai ya saki ƙafar nan. Ko da ya ji an saki ƙafarsa sai ya yunƙura ya yi waje, ya yi ta gudu yana waiwaye kada a kama shi ta baya. Da wannan na cikin ramin ya ji ba kowa, sun bar ƙofar a buɗe, sai ya fito da zoben a cikin wandonsa ya yi tafiyarsa. Daga wannan fitar ƙafarin da ya yi, sai ya tuba, bai sake yin sata ba daga wannan lokacin. Ta ƙuruƙus ƙarshen tatsuniyan nan kenan. Sai kuma mun ƙara haɗuwa da ku a wata ta gaba. Ku ci gaba da mana like da subscribe da kuma sharing.